Mota mai tuƙa kanta. Kana cikin mota sai ka zauna ta kai ka duk inda kake so ka je. Kamar wannan motar da ake cewa Tesla ɗin nan, wani lokacin ma idan kamar ka ajiye ta a bakin layi ka fito daga gida, za ka iya danna ta ta taho ta zo ta same ka inda kake.
Shi GPU wata na'ura ce da ake sa ta a cikin kwamfuta, wacce take ba wa kwamfuta dama ta iya koyon AI da sauri.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Abdulrahman Hamis na Madina ke muku sallama a kashi na 49 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shiri ne da ke duba kan fasahar zamani ta AI mai aiki da basira tamkar mutum. Shirin kan kuma kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. To yau ma shirin zai soma ne da darasinmu na yau da kullum wanda shehin malamin kwamfuta Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe ke yi mana. A yau, daktan ya ci gaba da yi mana ƙarin bayani kan manyan kamfanonuwan da ke aikin AI da abubuwan da suke yi.
Kamar yadda muka fara a satin nan, muna duba ne ga wasu kamfanonuwa da suka yi shuhura a ɓangaren AI, ko kuma ko a ce suna da ɓangaren bincike mai ƙarfi, ko kuma sun yi wani fasaha na AI wanda ana amfani da shi. To a yau kamfanin da za mu duba shine Nvidia. Shi Nvidia ba kamar sauran kamfanonuwan da muka yi bayani ba ne ba a baya, domin shi yana yin wani sinadari ne na kwamfuta da ake kira GPU. Shi GPU wata na'ura ce da ake sa ta a cikin kwamfuta, wacce take ba wa kwamfuta dama ta iya koyon AI da sauri. To kaga shi wannan kamfani ba kamar sauran ba ne ba da yake samar da fasahar AI ɗin kai tsaye. Shi wannan yana samar da ɓangaren kwamfuta na na'urar da take iya ba da damar a yi ma wannan fasahar. Saboda tasirin shi wannan na'ura ta GPU da kamfanin Nvidia yake samarwa, kusan koyaushe manyan kamfanonuwan nan suna kan layi suna jiran a yi su siya. Akwai wanda za su ke ba da kuɗinsu suna jiran in aka yi a basu. Wannan ya sa wannan kamfani na Nvidia ya zama ɗaya daga cikin manyan kamfanonuwa na duniya idan aka duba ga yawan kuɗin da suke da shi. A taƙaice dai, in ba na yi kuskure ba, a shekarar nan kawai, ko in ce daga shekarar ta wuce zuwa wannan shekarar, kamfanin Nvidia, shares ɗin kamfanin Nvidia sun tashi fiye da sau 1000 saboda tsabar buƙatar da ake na wannan na'urar da kamfanin Nvidia yake samarwa. Kuma abin shine duk duniya babu wani kamfani guda ɗaya da yake iya samar da irin wannan na'urar da wuri, da sauri, da yawa kamar shi wannan kamfani na Nvidia. Wannan ya sa kusan kowa yana buƙatar a ce yana da alaƙa da wannan kamfani, ko yana da kasuwanci ko ma'amala ta kasuwanci wadda za ta taimaka wa wasa wajen yin fasahar AI. Wannan ina nufin fa in ka ɗauki misali su kamfanin su Google ko Meta, duk waɗannan nan kamfanonuwa ne da suke harkar AI, to suna buƙatar wannan na'ura ta GPU wadda Nvidia take samarwa. Ko da yake kamfanin Google sun fara yin yunƙuri domin yin nasu na kansu, to ma amma har yanzu sun fi dogara ne ga kamfani irin su Nvidia kafin nasin ya kai lokacin da za su iya dogaro da kansu. Ba wai shi wannan kamfanin shi ma baya yin bincike ba ne ba na ɓangaren AI. Suna da ɓangaren bincike mai ƙarfi kuma suna yin bincike a abubuwa da yawa wanda ya haɗa da ɓangaren lafiya, ɓangaren gona da ɓangaroruwa da yawa na harkar AI. Duka suna yi ne da wannan na'urar tasu da suke samarwa. Kaga ya zama kenan tuwo na maina, su samar da na'urar kuma su samar da AI ɗin. To za mu tsaya a bayanin wannan kamfani na Nvidia a yau. Sannan kuma ina so in ji daga mai sauraro. Shin ya san duka kamfanonin da muka ambata a wannan satin? In kuma akwai wanda bai sani ba, yanzu ya fara jin wannan kamfani, to ya duba ya gano me kamfanin suke yi kuma menene ra'ayin shi akan waɗannan manyan kamfanonuwa wanda suke yin harkar AI a duniya.
A gaida Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe. Yanzu kuma za mu gayyato Dr. Bello Habib Galadanci, wato ɗan Bello, Wanda a yau ya zo mana da bayanin fasahar mota mai tuƙa kanta.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau ina so in ba ku labarin wata fasahar AI wadda yanzu ta riga ta fara baza duniya, kuma ko su waɗanda suka ƙirƙiro ta abin na ba su mamaki. Mota mai tuƙa kanta. Kana cikin mota sai ka zauna ta kai ka duk inda kake so ka je. Kamar wannan motar da ake cewa Tesla ɗin nan, wani lokacin ma idan kamar ka ajiye ta a bakin layi ka fito daga gida, za ka iya danna ta ta taho ta zo ta same ka inda kake, sannan ka shiga ka tafi ka harkokin gabanka. To amma wai ya wannan abin yake aiki? Na farko dai akwai kyamarori a jiki. Wannan kyamarorin wasu na gani ne, wasu kuma na kamar lalube ne, tana lalubawa ta ji menene yake faruwa a tare da ita. Sai kamar za ta tura haske ko me zan ce ne ko sensor ne, sai ya jiyo kamar lalube ne da cikin duhu, ya ji menene in akwai in sensor ɗin na ya taɓo wani abu ko ya ji wani abu, to ya san cewa ya kamata a ce mota ta tsaya. Haka zalika kyamarorin su kuma suna dubawa su ga kamar su danja ɗin nan da abubuwa waɗanda suke motsi, duk suna lura da su, domin da su take amfani motar take yanke shawara me ya kamata da ta tafi ko ta tsaya ko ta yi kwana. Haka zalika kuma wannan tsarin na navigation shi ma akwai shi a cikinta. Tsarin navigation shi dama da fasahar tauraron ɗan adam yake amfani, ya san daidai ina ne titi, ina ne gefen titi, ina ne wajen da za a yi kwana da dai sauransu. To duk waɗannan abubuwan da aka haɗa su aka suka suna shiga cikin ƙwaƙwalwar mota, wato shi AI ɗin tana tattauna su tana yanke shawarwari, shine har za ta iya zuwa daidai inda kake, ka buɗe ka shiga ta kai ka inda za ka je ba tare da ka taɓa sitayari ko ka saka ƙafanka a totur ba. To wannan shine. Salamu alaikum.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan, wato Ɗan Bello. Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Abdulrahman Hamisu na Madina.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Waɗansu kaulamarin ba ni son tunawa, irin abin da idanu suke ganewa, waɗansu hoto na tsiraici za su sawa, a media nan ne dandalin gwadawa. Kowa irin mai halinsa zai kulawa, wa ya ce wata rana ba sa haɗe ba. Abin takaici ma har da ma amare, ta samu ƙato chatin suke a tare, su kama yin soyayya ƙwarai a tsare, har ma ta ce masa honey su canza yare. Da igiyar aure uku kan ta ɗaure, shi miji gwangwani kun ga bai sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. A dole matar ka waya ka ba ta babba, akan hakan ka hana sai kurin ga gaba. Da kai bayanin ga cocilar ta karɓa, sai ta fake maka kallo ba ta bari ba. Kewar kayin ba ta nan ba ta sake ba, me yasa Alƙur'ani ba kya riƙe ba? Sannan batun 'yan mata da 'yan samari, babbar waya kanta sukan barar da gari. A kama labari sun barar da jari, duk anan ne da ya ban ji kun musa ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Ga 'yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba, dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa. ‘Yan mintuka ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yo ganowa. Sirrin wani kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su tsargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu. Ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan iya ban yi nufin hakan ba.
Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma lokaci ne da za mu je ga wakiliyarmu Aisha Adamu Sadiq, wadda za ta ɗora a darasin da ta soma kawo mana akan kasuwanci ta intanet.
To a yau za mu ɗora da bayani akan ɗaya daga cikin kasuwancin da za ku iya yi ta intanet ku samu kuɗi. Social media management shine kula da shafukan sadarwa na kamfanoni, manyan mutane, kama daga 'yan siyasa zuwa celebrities. Aikin social media management ya ƙunshi samar da content masu ma'ana da jan hankali, wallafa talla wato sponsored ad, kula da audience ɗin da ake buƙata, amsa saƙonni da kuma kula da ci gaban waɗannan shafukan. Dole ne mai son zama social media manager ya koyi wasu abubuwan kamar graphic design, yadda ake wallafa talla da kuma content creation. Kamfaninnika na ɗaukar ma'aikata da za su kula da shafukansu na sadarwa kamar su Instagram, Facebook da X. Sana'a ce da ake yayi a wannan zamanin da muke ciki, kuma abin burgewa za ka iya koyon social media management kana zaune a gida ta hanyar kallon bidiyo a shafin YouTube ko kuma ka tuntuɓi masana a wannan fage da suke gabatar da koyarwa ta online. A gefe guda kuma mun zanta da ƙwararriya a fannin social media management wato Aisha Usman, inda ta bayyana mana irin nasarar da ta samu.
Sunana Aisha Usman, ni social media manager ce. To, nasarorin da na samu a harkar social media gaskiya suna da yawa. Amma dai na kusa-kusa bari in faɗi haɗuwa da mutanen da maybe daga nesa nake jin labarinsu, daga nesa nake ganin su, sai gashi ta dalilin social media manager wani aikin ya haɗa ni da su, wani kuma su ne ma da kansu suka bani. Sannan kuma abu na biyu akwai samun kuɗin shiga. Social media management in dai ka iya kuma ka ƙware ka samu industry ɗin da wato industry ɗin da suka ɗauki aikin social media manager da kima, gaskiya ana samun kuɗi masu kyau wanda mutum zai iya biyan buƙatun shi da yawa. Sannan kuma na uku akwai faɗaɗa ilimi, tunda in kai social media manager ne ana sa ran za ka iya aiki da mutane daban-daban da kuma kamfanoni daban-daban. So a wannan ɓangaren kana buƙatan ka buɗaɗa harkan ilimin ka, dole ka san ka karanci kalan mutanen nan, sannan kuma ka karanci waɗannan businesses daban-daban da kuma yanda ake running ɗinsu a ma'aikatu.
Za mu tsaya a nan, a gaba idan Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku ire-iren sana'o'in da za ku iya ta intanet ku samu kuɗi. Aisha Adamu Sadiq, Freedom Radio.
A gaida Aisha Adamu da wannan rahoto. Yanzu kuma sai fanninmu na hatsin bara tare da Abdulrahman Ado Baba.
Masu sauraro, a yau fannin namu zai kawo muku wasu shafukan intanet ne guda 10 da za ku iya amfani da su wajen yin karatu tare da karɓar satifiket tamkar a kwaleji kuma a kyauta. Shafi na ɗaya shine shafin Coursera. Shafi ne da suka yi muku tanadin kwasa-kwasai a ɓangarori da dama, ciki har da ilimin AI, kuma za ku yi su ne a kyauta. Ku dai kawai ku ziyarci shafinsu na intanet a www.coursera.com. Na biyu shine EDX, shi ma dai shafi ne da ya muku tanadin kwasa-kwasai irin na jami'o'in da kuka yi ko kuma kuke yi da za ku iya karanta a kyauta. Shi ma idan kuka ziyarci www.edx.com. Shafin da ke na uku shine Khan Academy, shi ma dai shafi ne da ke koyar da darussa iri-iri, inda wasu darussan ake koyan su cikin bidiyo. Duk idan kuka ziyarci website ɗinsu da ke a www.khanacademy.com. Na uku shine Alison, na ɗaya daga cikin shafukan intanet da suka yi fice wajen koyar da darussa mabambanta a kyauta ta hanyar online, wanda za su ba ku satifiket a ƙarshen wasu kwasa-kwasan in kun kammala. Domin cin moriya, ku ziyarce su a www.alison.com. To a nan fannin namu zai tsaya a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu ɗora da kawo muku irin damarmakin da za ku iya samu a shafukan na intanet tare da ni Abdulrahman Ado Baba.
A gaida Abdulrahman da wannan rahoto. Domin shiga zaurenmu na WhatsApp don aiko da tambayoyinku ga wannan shiri, sai ku tuntuɓe mu a lamba 09035830253, wato 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Nigeria. Muna nan muna dakon sakonninku. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwa ta Freedom Radio, Abdulrahman Hamisu na Madina da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.